Kada ku bari a yaudare ku. Da yawa daga cikin masu ciwon shuga wanda aka gane suna da ciwon shuga ba da jimawa ba, aka ba su magani ko aka ce su kiyaye, sai a ce su bar shan magani. Don me za a ce su bar shan magani in ba wai akwai tabbacin cewa za su iya kiyayewa shuga ya kyau ba? Waɗansu ma sai a ce su bar shan magani, za su iya cin abin da suke so. To me yasa shugan yayi kyau? Dalilin da shugan yayi kyau don ana kiyayewa kuma ana shan magani. Na lura cewa da yawa daga cikin masu ciwon shuga, daga farko da aka gane suna da ciwon shuga, aka ba su magani yayi kyau, sai aka ce to sun warke. Ciwon shuga ba a waraka, ana samun sauƙi ne na dindindin. Me bambancin waraka da sauƙi na dindindin? Sauƙi na dindindin shine za a iya cire ka a magani, amma kiyayewa da motsa jiki ba za ka taɓa dainawa ba. Da yawa ana ruɗin su a ce to ka warke, sai ka ga mutum ya koma cin abin da yake so, ya koma baya motsa jiki, sai ka ga ciwon shuga ya dawo da ƙarfinsa. A aikina na likitan suga na gan wa'annan da yawa. Wannan ko yaudara ne ko kuma wanda ya gaya maka hakan baya da cikakken ilimi. Don duk wanda kuma na gansu da yawa ya koma rayuwansa na da, ciwon shugan nan zai dawo. Ai kaman ka danna spring ne, in ka danna spring, ai dalilin da spring ɗin ya dannu don ka sa hannunka a kai ne. In ka ɗaga hannunka, spring ɗin zai haura. Hakan nan ciwon shuga, dalilin da ya yi kyau don ka kiyaye ne, don kana shan magani ne, don kana motsa jiki. Muddin ka daina, ciwon shuga zai dawo. Kamar yadda na faɗa, akwai mutane da yawa da za su iya reversing ɗin ciwon shuga, wato su samu sauƙi na dindindin. Amma akwai wanda nasu ya yi nisa, zai yi wahala. Wanda an gane suna da ciwon shuga ba da jimawa ba, za su iya reversing ba wahala. Amma wanda nashi ya riga ya nisa, sai da shan magani, motsa jiki da kiyaye abinci.